Na kalubalanci duk ɗan Shi'a da a Jega. Ƙungiyar Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna masallaci nawa gare ta garin Jega? To Allah, masallaci nawa gare ta? Ɗariƙa ta Tijjaniya masallaci nawa gare ta garin Jega? Waɗanda aka ce ma 'yan zando, ina faɗi don a gane, don lalurar karatu. Don Allah, masallaci nawa gare su garin Jega? In akwai ɗan Shi'a masallacin ga ya taso ya gaya mana masallaci nawa gare cikin Jega.
Wai shi a ganin shi wannan ƙalubale ne ma, har wani ƙalubale ne yake ɗaukan shi, wai na ƙalubalanci ɗan Shi'a. Akaramakallahu, kai idan masu hankali suka ji wannan ƙalubalen naka dariya za su yi maka, gaskiyar magana kenan. Me ya sanya? Saboda wanda ke rajin kafirta wani ɗan uwansa musulmi shi ke buƙatan masallaci nasa na musamman. Domin kuwa bai yarda da sallolin sauran ba, bai yarda ya bi shi jam'i ba, shi ya sanya yake buƙatar me? Ya gina masallacin shi da ya yarda da shi, ya yarda da limaman shi, sannan sai ya bi su sallah. Ko ba haka ba ne ba? To kaga tafiyan ku ta Izala ita ce daidai da wannan. Dama ku har kullum burin ku shine me? Ku kafirta dan uwanku musulmi. To wanda ke ka dama ka kafirta mutum, ta yaya za ka bi shi sallah? Kaga alal aƙalla kenan ba za ka yi sallah a masallacin shi ba. So wannan raba, hatta masallacin Izala da kake cewa da masallacin ɗariƙa, asali masallaci ƙwara ɗaya ne, shine masallacin musulmai. Masallacin musulmai, ba wani masallacin ɗariƙa, ba wani masallacin me, masallacin Izala. Masallaci na Allah ne, Baitullahi, haka Allah ya kira shi, wa annal masajida lillahi fala tad'u. Haka Allah ya ce, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. To kaga mu tunda Allah ya gaya mana masallaci na Allah ne, yanzu babu dalilin da zai sa ka zo kana neman masallacin 'yan Shi'a, dan gaskiya ba mu da masallaci, masallacin Allah ne da mu. Yawa, duk masallacin da aka ce wannan an gina ma Allah shine da bayan Allah su zo su yi bautan Allah a ciki, to mu masallacin mu ne. Amma ku masu rajin kafirta ‘yan uwanku musulmai, ku kuke buƙatan masallaci naku na daban. Saboda ba ku yarda da musuluncin sauran musulmai ba, he naku. To kuna buƙatan me? Kuna buƙatan ku yi naku masallacin daban. Kuma babu laifi in kun ce masallacin Izala, domin dama naku ne, in ba ku ɗin ba, ba wanda zai yi sallah ciki. Babu mamaki. Amma mu mun san masallaci dai wanda aka yi shi dan Allah, wanda aka yi shi dan a bauci Allah, to ba shi da ƙungiyanci. Kuma ba shi da aƙida, aƙidar sannan ƙwara ɗaya ce, ita ce musulunci, kamar yadda Allahnmu guda ne, to haka masallacinmu guda ne, kuma yadda muke sallah guda, babu wani ibada ta bautar Allah da ta bambanta wani ɗan ƙungiya da wani ɗan ƙungiya. Dan wancan yana ɗariƙa ba a ce ya sallah raka'a huɗu ba da asuba a matsayin sallar subahi. Kai kuma dan kana ɗan Izala kai raka'a biyu, ba wanda aka kawo mu wannan. An dukan mu za mu sallah ne iri ɗaya, raka'a biyu subahi, raka'a huɗu a zahar da la'asar, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. Haka muke sallah dukkan mu. So kaga dan me za mu raba masallatai? Dan me za mu ɗauki wai a'a akwai wani masallacin Izala, masallacin ɗariƙa? La, ba ma buƙata ai. Mu muna buƙatar masallacin Allah ne. Kuma duk inda masallacin Allah yake to masallacin mu ne. Nan muka ga nan muke ibada, saboda masallacin Allah na kowa ne, na duk bayinsa ne. Ina fatan akaramukallahu ka fahimta. Da haka wannan tahaddin naka, astaghfirullah, ya kamata a ce a masu sallah a masallacin Izala, in ka san fa kana sallah a masallacin Izala ne, masallacin na Izala ne ba na Allah ba, to ya kamata lalle ka daina sallah a wannan masallacin, domin ba Allah kake muwa ba, saboda masallacin ma ba nashi ba ne asali. Ka sani masallacin na Izala ne. Yawwa. Sannan in ka san kai ma kana sallah a masallacin 'yan ɗariƙa ne, ba masallacin Allah ba, ba masallaci wajen bauta ba, a matsayin masallacin 'yan ɗariƙa ne ba na Allah ba, to kai ma ka daina masalla a wannan masallacin, domin kuwa masallacin Allah ya gaya mana masallatai nasa ne. Masajida lillahi wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Allah ya tun gaya mana. Da haka in ka san kana sallah a masallacin da ba na Allah ba, na ƙungiya ne, to lallai kana sabo. Ka yi kuskure, ko in ce kana kuskure, ya kamata ka Ka gaggauta bari. Shawara ta kenan a taƙaice. Sannan kuma a ci gaban maganan wannan mai ikirarin malanta din, a ci gaban maganarsa, bari ku ji me yake cewa kuma a gaba.
Wanda an masallacin ga na tambaye shi na kalbatai wasan masallacin yan shi'a je ga. Na ji kun ya ce wasiya ka yan shi'a su ba Husainiya, la ilaha illallah Muhammadur Rasul, wai su riƙe Husainiya. Kun san Husainiya? Wai a riƙe kabarin Husaini shi kan manzon Allah. Shi ya bar musu wasiya. Shi ko Allah ya ce illal ladzina amanu wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Ni manzon Allah ya ce inni taraktu fikum wa'izaini lan tadillu ma tamassakatum bihima. Annabi ya ce na bar muku abu biyu. Da zai rasuwa ya nemi mu wasiya, ya ce ya ba abu biyu, wallahi in mu riƙe sama bacewa, ya ce Qur'ani da mutuwa. Shi ko ni ya ce shi.
To kun ji abin da yake cewa, yana nufin Sayyid Ali Khamenei, wakilin Shi'awa ko Wilayatul Faqih namu wanda yake a ƙasar Iran, wai shi ne ya bar wasiya, wai wasiyar da yake yi musamman da muka san yanzu ana hali na yaƙi. To me wasiyar da yake shi ne wai an kashe shi kar mu bar Husainiya, wato mu 'yan Shi'a kenan, kar mu bar Husainiya. Sai ya ce wannan Husainiyan shine kabarin Imamu Husaini, jikan manzon Allah. To ba wannan ba ne iskalin. Ya kawo hadisi a baya, da farko aya ya so ya kawo, lallazina amanu, me yake cewa, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sai ma ya rasa me ma yake so ya ce da wannan ayar, me ma yake nufi, me ma yake so ya bayyana a wannan ayar, oho, bai ma sani ba, kawai dai ya kawo ne. Yana gaba ita ya so ya kawo ba, wancan din bai santa ba ne, ko kuma da dai oho dai gashi nan dai, sai ya dawo ya zo da hadisi a baya. Amma ka gama a bisa rashin sani bai tantance tsakanin hadisi da kuma ayar Allah da ya so ya kawo da farko ba. Bayan ya kawo ayar Allah a farko sai ya jona da hadisi, wanda kuma yanzu idan wani ya ji ya ce wannan ba wannan aya ce a matsayin aya ne ya kawo, kuma ya ce ina wannan ayar, ba zai kawo ta ba. To yana da kyau kana magana da mutane musamman duniya ka ringa bambance komai domin kada a fassara maka magana ka ba yadda take ba. Ina fatan malam ya fahimta. So sannan kuma hadisin da ka kawo kake cewa wai inni tarikun fi kum wahidaini. So gaskiyar magana a bakin kama na fara jin wannan hadisin wahidaini din. Kuma ni dai na san akwai hadisi wanda yake cewa inni tarikun fi kum thiqlain thiqlain thiqlain, wato wasu nauyoyin abubuwa guda biyu. Malam kana iya fassara shi da shay'aini ba wahidaini ba. Abubuwa guda biyu na bar muku. Amma malam sai ya ce mene? Kitabullahi, ba ma ya ce kitabullahi ba ne, sai ya ce me? Littafin da Hausa ya faɗa, ya ce littafin Allah da mutuwa, ma'ana kitabullahi wa maut. Wai in muka riƙe wannan to lan tadillu ba'adi, ba za ku taɓa bata a bayana ba. Wato in kuka riƙe Qur'anin Allah da mutuwa to ba za ku mutu ba. To yanzu ta yaya za mu riƙe mutuwa malam akramukallahu? Muna so a gaya mana yadda za a yi mu riƙe mutuwa domin kan mu ɓata. Yanzu dai mun san muna da Ƙur'ani, mun kuma riƙe Ƙur'ani. To yanzu a gwada mana ko a gaya mana ta yadda za a yi mu riƙe mutuwa. Na san cewa ko su Sahihu Bukhari da suka kawo nasu da Sahihu Muslim sun ce kitabullahi wa sunnati ne, alal aƙalla fa. Alal aƙalla an ce kitabullahi wa sunnati ne, amma malam ya ce kitabullahi wa maut, littafin Allah da mutuwa shine wasiyar da annabi yayi. So malam sai mu ce maka to gaskiya wannan hadisin naka yana ga dai muna buƙatan masdari, muna buƙatan littafi wanda ka samo shi wannan hadisin a ciki, sannan da isnadin shi ingantacce na farko kenan. Sannan kuma la samahalla, sannan kuma abu na biyu shine wa da kake cewa ya ce wai, wato shi Imamu Ali Khamenei kenan, sai da Ali Khamenei ya ce mu riƙe wato Husainiya. To shi ma da Allah akramaka Allah muna buƙatan kilif ɗin domin mu gani mu ji abin da ya ce. Dan gaskiya dai na kasance yana bibiyan abubuwan da duk ke faruwa da irin maganganun da su suke yi da, amma dai gaskiya Allah bai sa na yi karo da inda ya bar wannan wasiyan ba cewa in ya mutu a riƙe Husainiya. Gaskiyar magana kenan. Da haka malam muna bin ka bashi na farko ka kawo mana ayar, idan kana nufin aya ce Wato innal ladzina amanu wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, kuma inni tarikum fikum wahidaini. To idan wannan aya ne duka, to muna bukatan ka kawo mana inda take a cikin Alkur'ani. Idan kuma akwai kana nufin innal ladzina amanu wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ita aya ce amma kuma wancan hadisi ne, to da bukatan ka bambance mana. Sannan kuma sai ka kawo mana wato shi masdar ɗin wannan hadisi ɗin da kuma shafi da number inda za mu sami wannan hadisin. Sannan kuma ka tabbatar da cewa isnadinsa ingantacce ne. Wannan shine bashin da muke ban malam na farko. Sannan bashi na biyu shine ka kawo mana kilif ɗin da wancan wasiyar da kace sai da alhamna iyayi akan cewa mu riƙe Husainiya bayan bashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.